Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasin mu, kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyo, cewa yadda ba za a sa ku a group ba. Ma'ana, misali idan kana yin Telegram, za a yi searching ɗin sunanka a saka a group, kai baka san an saka ba. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi yanda ba wanda ya sai saka a group ɗinsa na Telegram. To misali mamana kuma za ka iya ware iya mabiyanka, misali iya contact ɗinka, a ce kana da ƙani, za ka iya ware shi, shi kaɗai ne zai saka a wannan group ɗin. To ya za yi? Da farko dai sai ka mallaki application na Telegram, ka buɗe shi, sannan ka yi sign in. Zan ajiye muku link application ɗin a description. Kawai in kun tashi sai ku danna link ɗin direct zai kai ku kan Play Store, sai ku yi download ɗin application ɗin. Na farko wanda za mu yi, sai mun shiga cikin Telegram ɗin, application ɗin mu na Telegram. Idan ka shigo haka, sai ka zo ga wani waje nan an sa wani ɗan layi guda uku, sai ka danna shi. In ka danna shi, sai ka zo nan ƙasa, ga wani waje an sa setting, sai ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa cikin setting ɗin haka, ga wani waje za ga an sa privacy and security, sai ka danna shi haka. To idan ka danna shi, zai kawo ka nan. Ga wani waje inda ga an sa groups a nan gurin, groups a nan. Za ku gan shi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Na bakwai za ga an sa groups, sai ka danna kan groups. To in ka tashi nan, za ga sun sa muku "Who can add me to group chat?" In ka sa nan everybody, to shi Telegram a everybody yake zuwa, to kowa zai iya saka a group chat ɗinsa. Ko kana so ko baka so, dole zai iya saka a group ɗinsa. To yanda za ka hana shi saka a group ɗin shine za ka zo nan gurin, sai ka danna, ka dawo da shi nan kan my contact. In ka dawo kan my contact, sai ka danna shi. In ka danna shi akan nan my contact, sai ka dawo nan, ga wani wajen da ga an sa add exception, sai ka dawo nan, sai ka danna never allow. To sai ka zaɓi wanda baka so su saka a gurin. Misali a ce na contact ɗin naka, a ce misali na samu wannan da wannan, ba na so su sani a group chat ɗinsu. To kawai sai na danna a nan gurin. In na danna a nan, su ne na samu suna never allow. Su biyun nan, ko da ce suna da group chat, to ba za su sani a ciki ba. To amma kuma nan my contact ɗin su ne za su yi sani a cikin group chat ɗin, amma su ban da wannan mutane biyu. To idan ina so in da su su ringa sani a ciki, misali idan na zo nan gurin, zan danna nan gurin, sai in danna nan haka, sai na danna delete. Nan ma sai ka zo sai ka danna, sai ka danna delete. In ka tashi sai ka zo sai ka da allows, always allow, sai ka danna akan nan gurin. A ce na zaɓi wannan kuma na zaɓi wannan, to su biyun nan su kaɗai ne za su isa na group chat ɗinsu. To misali in na danna a nan, za su sana group chat. Nan aka sa never allow, ba za su saka ba. Nan aka sa allow, za su saka. To wannan da shine hanya mafi sauƙi yanda ba wanda ya saka a group chat, dole sai ka san zai saka a group chat ɗin. To in ka tashi ka cike nan gaba ɗaya, kada ka manta ka danna wani alamar ta good. In ka danna haka, to shikenan yayi. To wannan ne shine ƙarshen darasin namu. Da Allah ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma da like bidiyon mu. Mun gode.